Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 48. An fitar da sunan alƙalan da za su duba ƙaran, Justice yana ciki. Banza ta yi da shi ta ci gaba da danna wayarta. Tun jiya ta ga sunayen, kuma sunan shi da ta gani ne ma ya sa ta yi shiru da maganan, don yanzu ko mai sunan shi ba ta son gani. She still recall yadda ta kira shi ta gaggaya masa maganganu. Ta sani ba don a waya ba ne, ko kallonsa ba za ta iya yi ba, balle har ta iya gaya masa irin maganganun nan. Justice Bulus Kwaplan, Justice Yunus Muhammad Abbas da kuma Justice Shafa'atu Ladan. Salman ya jero sunayen alƙalan. Har na hango ki a gaban Galadima kina zuba bayani. Huhuhu. Ba na son surutu Salman, fita min a ɗaki. A yi haƙuri, ba ni na karzo mun ba balle a bani rataya. Tsaki ta ja sannan ta ci gaba da danna wayarta. Why on earth za a saka sunan shi cikin alƙalan da za su saurari ƙara? Wannan ba coincidence ba ne, shi ne dai ya je ya cusa kansa ciki tunda ya san zai ganta a kotun. Ita yanzu ƙaran ma ya fita mata a kai, kallon munafiki take yi wa Justice tunda behind her back ya je ya nemi aurenta, shi gashi mai sarauta. To kuwa sai dai ya mutu don ba za ta aure shi ba. Ita ba dabba ba ce da za a je kasuwa a taya a siya. Tana da ‘yancin da za ta zaɓi yadda za ta yi da rayuwarta, including wanda za ta aura. Balle yanzu kam ba ta da agenda na aure a gabanta. Duk da Mommy bata ji daɗin yadda al'amura suka kasance ba, amma kuma yanzu ta bar wa Allah komai saboda shi ne ya san zaɓin da ya dace da Zaituna. Abu ɗaya ta sani shi ne, ko da ba Justice Zaituna ta aura ba, to dai ba za ta bari ta auri Auwal ba saboda kada a maimaita tarihi. Maganganun Humaira tun da jimawa suna nan daram a ranta, ba za ta manta ba. Da hannunta ba za ta bari a samu ɓaraka tsakanin 'ya'yan Tijjani ba. A ɓangaren 'yan uwan Justice kuwa, ranaku na tafiya suna ci gaba da shirye-shiryen yadda biki zai kasance. Su ma a can Ringim ɗin hakan take, tunda dai ɗiyarsu ta yi goshi gidan sarauta za ta shiga. Hidimar da ba su mata ba kafin ta yi aure da kuma lokacin aurenta Zuhair shi suke ƙoƙarin yi yanzu. Kotun ya cika maƙil saboda sauraron yadda case ɗin zai progressing. Yana zama a kan kujera inda take zaune ya kalla, suna haɗa ido ta watsa masa harara. Wani haushinsa take ji yanzu. And the old man has the nerves to text her this morning, ta faɗa a zuciyarta tana hararan iska. Ina addu'ar Allah ya taimaka miki ya kuma baki nasara. Remember, I'll be there with you, so don't panic. Abin da ya rubuta mata da safen nan kenan. Mr. Edet aka fara gabatarwa, wanda ya yi bayani kan abin da ya sani game da kamfanin da Patrick ya gina da kuma yadda bayan mutuwarsa kwatsam ƙaninsa Udodiri ya riƙe kamfanin a matsayin nasa bayan ya yi canje-canje a kamfanin har da canja sunan kamfani. Bayan ya gama bayani, Zaituna ta masa tambayoyi kafin nan shi ma barista mai wakiltar Chief Udodiri ya yi nasa tambayoyin. Bayan ya gama ne aka bayyana sabon evidence, wato audio record na muryar Aunty Uloma tana bayanin yadda abin ya faru. Da ke da Pidgin English ta yi maganan, kusan kowa ya fahimci abin da aka faɗa. Objection, my lord, wannan muryan ba mu yarda da shi ba. Zai iya zama wata ne kawai ta zauna ta naɗi muryanta tana shirya bayanai don a ɓata wa client ɗina suna. Objection overruled, Barrister Zaitun, proceed. Yana maganar idonsa cikin nata. Da farko sai da ta ɗan rasa nutsuwarta na 'yan sakanni saboda tasirin kallon da Justice ya mata, ta yi saurin jan numfashi tare da ci gaba da bayani. Kamar yadda muka saurara, Mrs. Uloma ta bayyana gaskiyar abin da ya faru, kuma wannan bayani ne da aka naɗe shi kwana 3 kafin mutuwar Uloma Uzodinma, kuma ƙanwa take uwa ɗaya uba ɗaya da Chief Udodiri. Ina so kotu ta bani dama na yi wa Chief Udodiri wasu tambayoyi. Justice Bulus ya ce an ba ta dama. Chief Udodiri ya fito yana wani huhura hanci. Sanye yake da kayan Ibo da wata sanda na alfarma da yawancin masu kuɗin ƙasashen Ibo ke amfani da shi. Zaituna ta matsa kusa da witness box ta ce, Mr. Augustus Udodiri, ko za ka iya gaya mana yaushe ne Patrick da matarsa suka mutu? With full confidence ya ce, 22nd December 1985. Ko za ka iya sanar da mu abin da ya kashe su? Wani yawu ya haɗiye jin tambayar, don dole ya faɗi abin da aka riga aka faɗa a baya, don canja magana ka iya jawo matsala kamar yadda lauyansa ya ba shi shawara. Patrick da Caroline sun mutu suna bacci. Ba mu san dalili ba, amma kasancewar akwai waɗanda suka riƙe al'adun gargajiya sosai a lokacin, wasu sun yi iƙirarin cewa an cinye kurwarsu ne.
Zaituna ta ɗaure fuska ta ce, "Ko za ka iya faɗa mana wa ake zargin ya cinye kurwarsu?" "'Yarsu Mary." Zaituna ta juya ta kalli alƙalan ta ce, "My lords, Chief Udodiri ya bayyana mana a rubuce kuma ya yi rantsuwa cewa shi mabiyin addinin Kiristanci ne tun sama da shekaru 40 da suka wuce. Hakanan, a lokacin da Patrick da matarsa suka mutu, Chief Udodiri yana da kwalin digiri, in other words, yana da ilimin boko. Amma duk da wannan qualification ɗinsa, Augustus Udodiri ya yarda da iƙirarin da ya ce an yi na cewa Mary Nkiru mayya ce kuma ita ta kashe iyayenta. Maimakon a kai case ɗin police station a yi bincike na gaskiya, sai ya sa aka ɗaure Mary Nkiru, aka rufe ta a wani ɗaki babu abinci babu ruwa. Ko a nan aka tsaya, Udodiri ya violating human right kuma ya abusing Mary Nkiru." "Objection, my lord, Barrister Zaituna ta fara kauce hanyar ƙara." "Objection overruled." Wannan karan Justice Shafa'atu ce ta yi maganar. Zaituna ta yi godiya kafin ta ci gaba. "Ina so kotu ta sani, Udodiri ba shi da hurumin da zai yanke hukuncin da kansa. Ina so kotu ta tuna cewa zancen soki burutsu Udodiri yake yi saboda kotu ba ta yarda da maita ba. Kenan maganar marigayiya Uloma ya tabbata da ta ce guba aka zuba a abinci suka ci suka mutu. Bayan da Mary Nkiru ta kuɓuta daga kaidin Udodiri wanda ke son a ƙona ta da ranta bisa umarnin Dibiya na ƙauyensu, Udodiri ya juya duk wani kadarori na Patrick da matarsa zuwa sunansa. Muna da copies na wasu daga cikin takardun da aka yi na kamfani wanda ke ɗauke da sunan Caroline Asibong Uzodinma da kuma Mary Nkiru Uzodinma a matsayin next of kin ɗin marigayi Patrick. Ina so kotu ta sake duba wannan shaida da Uloma ta bayar a matsayin gaskiyar abin da ya faru." Bayan ta zauna ne, Barista Toby Rowling, wanda tuni ya sha jinin jikinsa saboda zafafan bayanai da Zaituna ta gabatar, ya miƙe ya fara bayani wanda duk ɓaɓatu yake yi da kame-kame. Wancan karan sun samu damar bribing judge ɗin da ya saurari ƙara a High Court na Imo State, amma wannan karan duka justice ɗin da aka saka babu wanda ke da record ɗin karɓan cin hanci a ciki. In fact, Justice Bulus da suka fara tuntuɓa da maganar kuɗi, balbale su yayi tare da ikirarin suka sake kawo masa wannan tayin sai ya sa an kama su. Gaba ɗaya sun riga sun budgeting cewa Justice Sabo da kuma Justice Ifalana za a saka a Chair of Justice ɗin, amma kwatsam sai aka saka sunan Justice Yunus da sauran justice ɗin masu irin ra'ayinsa. Bayan ya gama nashi kame-kamen ne aka tambayi Zaituna ko tana da abin faɗa. Zaituna ta miƙe tsaye ta ce, "Ina neman alfarma daga wannan kotu a ba da dama a exhuming jiki ko ƙasusuwan Patrick da Caroline domin a gwada ko poison ne ya kashe su ko wani abin ne daban." Tana magana kotun aka fara murmuring ƙasa-ƙasa. Shi kansa Chief Udodiri temporary shock ne ya same shi kasancewar bai tsammaci hakan ba. Maganar da suka yi da Galadima kenan kafin su ɓata, inda ya bata shawara akan idan tafiya ta yi tafiya ta nemi a tono gawan su Patrick da Caroline. Ya sani kafin a kai ga yin haka dole gaskiya za ta fito. "Kin san cewa wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne tunda expert za a kawo daga ƙasar waje su zo su tona gawan su duba?" Justice Bulus ya yi maganar. Zaituna ta ce, "Idan kotu ta bani dama, ko nawa ne client ɗina za ta biya kuɗin da za a biya expert ɗin da za su zo su yi aiki." Ƙaran shigowar text ya sa ta duba wayanta. Lokacin suna magana da Momi a bayan mota, tana ganin numbar Justice ne ta ja siririn tsaki. "Masha Allah, I'm proud of you," abin da aka rubuta kenan. Ta wani haɗe rai kamar a gaban Justice ɗin take. "Lafiya?" Momi ta tambaya tana suspecting duk yadda za a yi Justice ne ya turo saƙo. Dan tana lura da yanayin 'yar tata, tunda ta mata zancen an bayar da ita wa Justice, gaba ɗaya ta tsani jin ko sunansa ne balle maganarsa. Udodiri kamar zai yi hauka lokacin da yake yi wa Barista Toby masifa, musamman da yake nuna masa akwai possibility na za a iya detecting poison a jikin gawa ko da ya zama skeleton ne. Duk wani bayanan kare kai da yake son yi bai saurare shi ba, shi dai kawai ya yi duk yadda za a yi su winning case ɗin nan. Wata ɗaya kotu ta bayar a shigo da expert da za su shigo a yi aikin binciken gawan su Patrick. Saboda haka ne ma aka saka matakan tsaro a wajen kabarin nasu a can ƙauyen Ukohiya saboda gudun kar wani ya je ya tona kabarin. Kuɗi ne ba kaɗan ba za a yi aikin da shi, don da Momi ta ji kuɗin sai da ta tsorata har ma ta nuna kawai a ajiye maganar tono gawan nan. "Adaeze, ba sai kin taɓa dukiyar marayu ba, we can still manage." Momi kenan.
Tun da aka raba gado, daidai da tsinke ban ɗauka a dukiyar Hadid da Hashir ba. I'm using my money. Mommy ta jinjina kai kawai, don ko shakka babu dukiyar da Zaituna ta samu bayan rasuwan Zuhair ba kaɗan ba ne, and as the years progress, duk wasu businesses da take controlling sai haɓaka suke yi. Allah ya haɗa ta da masu kula mata da business ɗin wanda suke da amana da gaskiya, duk da fiye da rabin su ma ba musulmai ba ne. Yau za su wuce Zaria, don tun da suka zo Abuja ba su koma ba. ‘Yan biyu sun yi kukan har sun gaji, ƙarshe ma fushi suka yi da mom ɗin nasu, ko an ba su waya sai su ƙi yin magana. Tafiya suke yi suna hira, direba ne ke tuƙa su yayin da Salman ke gaba, Mommy da Zaituna kuma na baya. Sun wuce wani ƙauye bai jima ba sai suka ga wasu soldiers a kan hanya. Direban na ƙoƙarin tsaida mota kawai aka shiga buɗe musu wuta da bindiga, dukansu suka yi ƙasa a rikice yayin da direban ya ba wa motar tasu wuta suka wuce armed robbers ɗin wanda suka yi ɓadda kama da kayan sojoji. Gudu suke yi har sai da suka yi nisa kafin direban ya samu ya tsaya, wanda da hannu ɗaya yake tuƙi saboda ɗaya hannun bullet ya shiga. "Are they all dead?" Abin da Udodiri ya faɗa kenan a wayar tasa, kuma amsar da aka bashi ya sa shi cillar da wayar hannunsa yana ihu, "No!" Salman ya samu bullet ɗaya a gefen cikinsa kuma shi ne wanda yake critical condition a yanzu. Direban su a kafaɗa aka harbe shi, sai Mommy da bullet ɗin ya wuce ta gefen shoulder ɗinta. Zaituna kan babu abin da ya same ta, sai dai shock ɗin da ta shiga na abin da ya faru ya tada mata ciwon ta. Yanzu haka tunaninta Ben ne zai kashe su, shi sa take ta ihun Zuhair ya cece ta. Sau biyu ana mata alluran bacci saboda ta birkice musu a asibitin. Justice bai samu labarin da wuri ba sai can yamma, ai kuwa hankalinsa ya matuƙar tashi. Cike da tashin hankali ya nufi asibitin da aka kwantar da su. Salman ya fara dubawa, wanda ya samu an cire masa bullet ɗin, jinin da aka ɗaura masa ma ya kusa ƙarewa. Ya same shi yana bacci yayin da Auwal ke tare da shi a ɗakin. Da ya fito sai ya nufi ɗakin Zaituna, tunda a nan Auwal ɗin ya ce Momi take, don ɗaki ɗaya aka ba su. Da sallama ya shiga ɗakin, sai dai babu kowa sai Zaituna da ke kwance tana bacci. Tsayawa ya yi a gefen gadon yana kallon yadda take bacci so peacefully. Ya ɗan zauna gefen gadon ya kai hannu ya shafa goshinta. Duk da ta nuna rashin amincewarta bisa wannan aure da suke shirin yi, baya tunanin zai janye. As selfish as it sounds, yana son auren Zaituna now more than ever. Shafa kumatunta da ya fara yi a hankali ne ya farkar da Zaituna, inda ta miƙe a zabure tana ihu. "Ni ne," ya faɗa a ƙoƙarinsa na son kwantar mata da hankali, amma jikinta kakkarwa yake tana furta sunan Zuhair. A tunanin Zaituna, Zuhair ne, da haka ta ƙanƙame shi tana faɗin, "Di dama na san za ka zo, na san ba za ka bari Ben ya kashe ni ba." Momi da ke alwala a banɗakin da ke cikin ɗakin, ihun Zaituna ya sa ta fito babu shiri, sai dai turus ta tsaya lokacin da idanunta ya ga abin da yake faruwa a ɗakin. Saurin komawa ta yi banɗakin tana faɗin, "Allah kai ne masanin gaibu, ka tabbatar da alkhairi a cikin wannan haɗin." Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.